Wata mata ta kawo kukan cewa wata maƙociyarsu tana neman mata miji. Wannan magana ta bani mamaki. Na ce, mace tana neman miki miji ko kuma mijinki yana neman matar wani? Ta ce a'a, ita matar ce take neman mijina, kuma wallahi sai na ɗau mataki a kanta. Shi mijin da matar ta turo masa ɗan message ko wani abu, sai ya tura wa matar ce, kin gani ko? Wai irin ya wanke kansa ɗin nan. Sai matar ta ce, ka gaya min gaskiya, kakka min munafurci, in ka san kana son ta ne. Ya ce wallahi ba na son ta, matar wane ne fa, wallahi ba ruwana da ita. Sai message, sai saƙo. Matan da kuke neman mazan mutane, ku ji tsoron Allah, ku daina wannan ɗabi'a, ku daina wannan tarbiyya. ‘Ya'yanku sai sun yi wannan abin. ‘Yarki da kika haifa sai ta zo tana neman mijin wata. Duk abin da kika yi sai an yi miki a gidanki. Da haka wannan hali na neman mazan mutane, ba wai fa neman matan mutane ba malam, mata ne ke neman mazan mutane. Na je wa'azi wani guri a wani gari, bayan mun gama mun yi wa'azi ne akan wani topic haka mun tattauna, sai wani mutum sai ya bugo mun ya ce, tab malam, na ji ka je unguwa kaza. Ya ce kash, ya ce ai malam baka yi magana akan abin da ya kamata kai ba. Na ce duk wa'azin nan da na yi. Ya ce ai da saura. Ya ce wannan unguwar, matan unguwar majoritin su neman maza suke. Waccar tana neman mijin waccar, waccar tana neman mijin, kawai soyayya ake tsakanin mijin wance da mijin wance. Wannan wace irin al'umma ce wannan? Ya ce kuma unguwar sananne ne ma, wane ya san shi yana neman matar wane, shi ma wane ya san cewa matarsa tana neman mijin wance. Bala'i malam, musiba ta yi yawa a ƙasar nan. Shi yasa malam muka kasa samun zaman lafiya, muka kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali, saboda babu amana. Yanzu akwai wasu garurruka, ni daga Najeriya nake, garurruka, akwai garurrukan da sanannu ne, manyan garurruka ne. Mutane suna cewa ai matan gari kaza, ai sai dai Allah sauke, duk wanda bai kula da matarsa ba a wannan garin, wallahi ya ji labarin matarsa tana soyayya da mijin wata. Masifar ta dawo ga yau, wai mata ne za su nemi, ba ni sunan shi, mata ne wai za su nemi maza, ba wai maza su nemi mata ba. Da haka ya kamata wallahi ku kiyaye, ku ji tsoron Allah. Kuma wannan abu ne sananne, mata suna neman maza. Ana ta cewa maza suna raping mata, yanzu an juya mata suna raping maza. Ba ɗaya ba, ba biyu ba. Mata suna neman maza a kasuwanni. Sai ki ga mace ta je kasuwa, daga sayan kaya tana neman mai shago.